الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 11 ga watan 1, watan al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Ɗan tsokacin da za mu yi a daidai wannan lokaci mai albarka, ainihin fabtagu inda Allah rizqa. Mu nemi arziki a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda dai Allah shine da mulkin sama da ƙasa. Kada neman arzikin nan ta kai mu kasa bautar Allah. A ce ma Juma'a mai sunan Juma'a, mutum ya kwana 6 yana neman kuɗi, amma ranar Juma'a ya kasa sammako zuwa masallacin Juma'a. Sannan a yi sallan daddafe, a daddafe, a gama, a fita da gudu a zuwa a je neman kuɗi. Ina mata ya kamata a yi sallah a nitse, a roƙi Allah a nitse, a zo da wuri, a tafi daga baya. Saboda arzikin nan yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. In dai neman kuɗi ne ke haɗawa a zo, to wannan da duniya da lahira gaba ɗaya na hannun Allah. Ga dai abun da ke a ciki a taƙaice. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shi ne kaɗai yake kyautar wannan ni'ima. Shi ke saukar da ni'ima, wato musifa kowace iri, ta talauci ce ko ta menene. Ina godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ina yabo a gare shi ainihin bisa alheran da yi mana gaba ɗaya, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Allah shi ne khairur raziqin. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, jakadan Allah ne. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni da mabiyansu. Allah, muna roƙonka ka daɗa yadda ga sahabbansa, ga wanda suka biyo bayan sahabbai suna isar da wannan addini, da duk wanda ya riko da su har zuwa alƙiyama. Bayan haka al'umma, warjul yawmal akhirah, mu nemi lahira. Lahiran nan fa ita ce kaɗai gaskiya. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Allah na ce, ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Mu ne muka halitto ku daga namiji da mace, Adam alaihi salatu wassalam da Hawwa. Waja'alnakum shu'uba, muka maishe ku al'umman duniya, wa qaba'ila, ƙasa kuma ga kabila daban-daban da suka taru suka yi wannan al'umma. Sanya al'umma da kabila daban-daban don kusan juna, ba don gaba da juna ba, ba don hassada wa juna ba, ai dai don gasa, don a san waɗannan kaza ne, waɗannan kaza ne. Wanda ifi ku duka a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ifi tsoron Allah. Ba wanda ifi dukiya ba, ba wanda ifi mulki ba, ba wanda ifi tarin karatu ba, wanda ifi tsoron Allah. Duk da mun san ba dama a ji tsoron Allah nan labudda sai da ilimi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Mu'minai, mu ji tsoron Allah mafi cancantar tsoron Allah. Kada mu cika face muna masu cikakken ba da wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Bayan Allah, gaskiyar magana, ya zallu rizqu hablan mamdudan baina sama'i wal ard. Arzikin nan fa tamkar wata igiya ce da aka zuro ta daga sama. Komai zafin neman ka, ba ka tsallake rabonka. Ƙarshe mutum na iya tahowa, bisa misali, kusa-kusa tun 11 ko 12 ina masallaci, ƙarfe 3 ya koma, kila ya samu abin da baka samu ba kai da ka zo sallah a daddafe. Ga lahira ya samu daidai abin da ake iya samu, sannan kuma duniyar baka fi shi ba. Allah ta ce wa fis sama'i rizqukum, abincinku, arzikinku daga sama yake zuwa. Wa ma tu'aduna, abin da aka yi muku alƙawari gaba ɗaya daga sama yake zuwa. Allah ke buɗawa, illa iyakace ka yi amfani da asbab. Ba a ce a'a kada ka yi ittikhadul asbab, za ka bi asbabu, amma tsananin asbabu ba shi ke badawa ba. Asbabu bai ba da komai, Allah ke badawa. Abinda ake buƙata a gare ka, hannayenka, gaɓaɓuwanka na fafutuka, amma zuciyarka Allah ta kama. Wannan zirga-zirgan ka je ka dawo ba shi zai baka ba. Zuciyarka ta zama ta yi tawakkali ga Allah. Wannan shi ake ce masa tawakkali. A zuci Allah kaɗai ne ke baka, amma a aikace-aikace ka ɗauki asbabu, maka wancan, rakito wannan, zunguri wannan, haɗa wancan, dafa wancan, kafa wannan, yi wane ne wannan. In ka kafa, Allah zai raya shi. In ka kasan, Allah ne zai saida maka. Amma ba ainihin mutum ne ke sama wa kansa ba, Allah ke samawa sakamakon wannan zirga-zirga. In Allah sa mutum na da rabo, wannan zirga-zirgan da yake ɗan kaɗan, sai Allah ya zuba masa albarka. Ba hutu kai ba, lokutan ka na ibada ka ba da su, ka ba da haƙƙin Allah, haƙƙin manzon Allah, haƙƙin masu haƙƙi. Saboda haka nan wannan masu barruhum wa fajiruhum, in dai nan duniya ne, kowa arzikin Allah bayarwa ake. Wa ni'imatan wa rahmatan yatafaddalu Allah biha, ni'imomin nan da rahamomin nan ai Allah ta'ala ke bayar da su alal khalqi ajma'in. Inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Wallahu huwa al-muqit. Allah shi ke ciyarwa daga qutu li kulli shay'in, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Allah shine mai ciyar da dukkan komai. Tsananin zirga-zirgar mutum bai bashi. Ai ya ce tsananin nema baya kawo samu. Ai muqtadiran yu'ti kullu insanin qutahu. Sannan fa abun haka ke haɗa guda biyu: akwai asbabu ittikazuha, akwai kuma mutum ya kama Allah gaba ɗaya. Wannan magana na cikin Sharh Sunna lil Bagawi a waɗannan juzu'an. La ilaha illallah, ba wani abin bautawa kan ya cancanta sai Allah. Yanfaridu, Allah ya kaɗaita wahdahu bir rububiyya, da aikace aikace, wal uluhiyya, da bautatawa. Yahtassu wahdahu bi bastir rizqi, shi kaɗai ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, aw taqdirihi, ko matse shi. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha. Masu hada-hada, a shiga a fita, a je a dawo, Allah ice wa manzonsa ka gaya masu Allah ke shimfiɗa arziki liman yasha, wa yaqdir, ya janye arzikin ga wanda ya ga dama. Walakin akthara nasi la ya'lamun. Sai a ce idan mutum ya tsaya zai yi addini ko zai yi karatun addini, gani ake ya ɓata. Za ka iya ka tara ƙarfinka a addini gaba ɗaya, isar da saƙon Allah ga addini gaba ɗaya, ka ga Allah ya buɗa ma inda za ka ci abinci. Wannan abinci ba ka rasa shi. Tada ta wani bawan Allah ke tambaya, ya ga wani mai bauta ya shiga daji. Ya ce masa, wai kai daga ina kake cin abinci?
Sai ce a'a, wannan ba a hannuna ike ba, tambayi Ubangiji na. Ka tambayi Ubangiji na daga ina yake kawo min, ni ban san yadda nake samun abinci ba, illa iyakaci in lokaci yayi zan samu sababin da zai ci abinci. Idan na cika ciki na shikenan, Allah ke mu gaba. Saboda haka nan rashin dogaro ga Allah, mutum gani yake shi ke ci da kansa. A waye gari har lokacin ibada ya gagari mutum. Ba cewa aka ce gaba ɗaya ka daina za ka yi wannan ɗan lokacin da za ka ci abinci ɗan kaɗan ne, albarka ake nema. Wannan kenan. Wala ilaha illallah. Imtadda rizquhu fadlan anil uqala. Arzikin Allah ya faɗaɗa, ya yalwata, ai sama da masu hankali ma, har dabbobi Allah ke ciyar da su. Farzaqa at-tayra fi awkariha. Yana ciyar da tsuntsaye a shekarsu. Kasan da tsuntsu bai jiran sadaka, ba a kai masa sadaka. Kada wani da sun ce in ka tsaya kana addini ba dare ba rana da sadaka ka dogara ko kankani. In Allah ya tashi baka ƴan mintuna sai ka kasa abin da zaka ci. Ka taɓa abu kankani sai ga Allah ya masa albarka. To hatta tsuntsu a shekarsa, in kana bin rayuwar tsuntsaye za ka yi mamaki. Wasiba'a, namun daji, fi juhuriha, yana ramin sai ga Allah ya sauƙaƙe masa inda zai ci abinci. Fi qa'il bihari wal hitan, kifaye cikin teku, can tsakiyar teku sai ga abincinsa ya je wurin. Wa shamila rizquhu dawa, arzikin Allah ya haɗo har dabbobi. Bi anwa'iha. Wa sadaqa Allah. Hai, Allah yayi gaskiya. Yace wa ma min dabbati fil ardi, babu wani mai yawo a wannan kan ƙasan kankani komai girmansa, illa ala Allah rizquha, face abincin dabban nan na nan ga Allah. Wa ya'lamu mustaqarraha, ya san inda take rayuwa, wa mustawda'aha, ya san inda za ta mutu. Kullum fi kitabin mubin. Muna zaune a nan, mutum bai san inda zai mutu. Kila ko yau za ka mutu, kaddara sai ga ka kirkiri tafiya yanzu ka tafi, kuma ka je ka mace a can. Yan uwa musulmai, a gurguje, ta'ammalu wa azamat Allah. Ku tsaya mu dubi girman Allah wa ihsanahu wa kamala qudratihi, da cikakken ikon Allah. Falladhi la yahmilu rizqa yuhmalu lahu. Wanda bai ɗauke da arziki guzuri, sai ga ana ɗaukar masa da guzuri. Wallazi la yamliku, wanda bai mallaka ya riƙe don bai da wayan riƙewa, yamliku quta yawmihi aw gadihi yuyassaruhu lahu Allah. Wa ka'ayyin min dabba, ita ce wacce aya, la tahmilu rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Wa min latifi ma yuzkaru, yana daga cikin wani labari mai ban mamaki wanda malaman tafsiri ke kawowa a ƙarƙashin wannan aya, Ibnu Kathir ya kawo shi, cewa rayuwar hankaka wasu suka je suka bi, cewar hankaka in ya ƙyanƙyashe, shi ne faƙasa an firakihi albai, in ya ƙyanƙyashe ainihin iza faƙasa albida baida kenan an firakihi, in ya ƙyanƙyashe ƙwansa daga ‘ya'yan, ‘ya'yan suka fito waje, kamar dai yadda kaza kan ƙyanƙyashe. Kharaju wa hum bid. Ikon Allah, mafi yawan hankaki musamman irin nasu can baƙaƙe ne wuluk. Ɗan sai ya zo fari fat. Fari aka ce haka nan gashin sannan da aka ƙyanƙyashe shi fari ne shi wancan baƙaƙen ɗin. Fa idza ra'ahum abuhu abawahu, idan iyayen suka gan shi, mijin da matan na hankakin kenan. Kazalika nafara anhu. An sun gan shi fari sai su tsere, su bar shi akan shekar, su bar ƴaƴan nan. Ayyaman, kwanuka ba iyaka.
Hatta ya su wadda risha, sai gashinsa ya yi baki. Sun tsaya sun yi nazarin rayuwan hankaka, haka ‘ya'yansa suke. Fayyadallul farku, ɗan nan zai zauna fatihan fahu, ya buɗe bakinsa, ya tafakkadu abawaihi, kai ka ce kiran iyayensa yake yi. Ana nan, ana nan, fa yuqayyidu Allahu ta'ala tuyuran, sai Allah ya halitto wasu ƴan ƙanana ƙananan tsuntsaye. An kira su tsuntsaye ne kamar sauro suke. Ɗan za ka samu wasu abu mai kama da sauro suna ta kewaye bakinsa, bakinsa a buɗe, sauron sai dinga shiga ciki sai haɗe. Daga ana ce yana shirya masa abinci a cikin shekarsa. In ana mamakin ɗa, ba a mamakin ɗa, a ɗa a ciki nan yake samun kokonsa. An dama kokon, an jona shi da cibiyarsa, ta cibiyar yake jan abinci zuwa cikinsa. Kaga uwar in bata ci abinci ba ya aborance, ta yi dinga juye-juye, ita ma ta rasa inda za ta shiga, dole ya nemo mata abinci. To shi ɗan kan kaga ne kwai ne. Uban ya duba ya gan shi da wasu suka tsere, ga shi fari fal. Nan take sai Allah ya halitto wa'annan tsuntsaye ne, mujazi ake ce musu tuyuran sigaran kalbar gashi, kaman sauro. Sai su rufe bakin, suna ta yawo, yana haɗewa, ina haɗe haɗe cika ɗan ƙundonsa. Fayakshahu fayataqawwatu bihi, da su yake cin abinci. A tilkal ayyam hatta yaswadda rishuhu, har sai ya yi baƙi tukuna, ga ya girma, ya gama girma, lokacin yayin za su dawo. Amma a farko sun tsere. Wannan ne tun farkon magana, Allah na shirya ma abinci duk inda kake. Kada neman abinci ya hana maka bin Allah. An ce dai ka nema iya daidai ƙarfinka, iya daidai ƙa'idar shari'a. Kada ka nemi haram, ka tsaya kan halal, halal ya ishe ka. In ku ba haka ba, za ka yi ta haɗa haram ɗin, ka haɗa haram ɗin, ka tara, ƙarshe in ma suna nan babu daɗin rayuwa. Kuɗi, arzikin ya zama tsiya. Wani ma zai nemi haram ɗin, ka ga bai samu ba. Yaushe ne na jin a huɗu ba ne wani ke ba da labari, akwai wani shekara sa kaza bai ziyarci maman shi ba. Ya ga abinci, wani ce da Allah ɗan ba da abincin nan, sai ya ce ɗebi ka ci. Sai shekara sa kaza kenan bai je ya ga maman shi ba. Sai ya ce wani ka ji tsoron Allah, kila dalili da yasa Allah ya ɗora ma cikin masifa. Kuɗin ake nema ba dare ba rana, har na abinci babu, sai an bashi. To dai muna maganan wayannan tsuntsaye. Fa kullama ra'awhu al-abyada ar-risha nafaru anhu. Duk yayin da iyayen suka zagaya suka gan shi fari, sai su tashi su bashi. Fa idza ra'awhu qad wadda rishuhu, in sun ga gashin ya koma baki, atafa alaihi bil hadanati wal rizq. Lokacin sai su fara kamo koton suna kawo masa. Ai wannan shine ihun ka banza. Bayan inda mutane da su mutu, uban ba shi ke ci da su ba, Allah ke ci da su. Ya shirya musu abin, sun kusa su fara tashi ma su fara yawon su. To kila daidai lokacin sai Allah ya yanke wayannan ƙwarin kuma. Shikenan ubansa da maman shi na kawo masa abinci. Wannan za ka same shi a tafsiru Ibn Kathir lil aya. Tunda irin wannan magana ba ka iya faɗin ta haka sai dai kana da magabata musu, ko ka gani sai dai ka tabbatar da lamarin haka yake. Ibn Kathir ainihin a wannan ayan. Ara'aytum jama'a, ai kun gani yanzu a ce maka kana da hankali, Juma'a ta zo ba za ka zo masallaci ba sai can a ƙarshe. Yanzu kana nan shagon ka a buɗe, kai mai sana'a kana can kana ta fama, in katako ne, mai gini kuna ta fama, ɗan kasuwa ana nan ana buɗe kaya ana ciniki. Duk kwana shidan nan bai ishe ka ba, daga safe zuwa 12 bai ishe ka ba, bayan uku za a koma har haɗuwa ake. Wanda ce kai za ka ta ƙarfe 1 tsare ne, bari in tsare ma ni sai 2. Mu tamu wajen 2:30 ake kaiwa. Sau da haka nan ko 2:30 na tafi zan samu.
Bari in tsare maka. Kada fa na Yahudawa ya same mu. Ƙyale mu da aka yi ma ba jarrabawa, kila dai ko Allah yanzu ya cire hannunsa gare mu ne. Yahudawa ya suka yi? An ce kas su kama kifi ranar Asabar. Yan sure. Ran Asabar sai su ga kifaye. Sukan sa tarkon kifin ran Juma'a. Ya yi ta shiga Asabar, ran Lahadi su zo su kwashe. Kaga ba su yi farauta ranar Asabar ba, suka je kwashe kifin, Allah ya mayar da wasu su birai, wasu su aladu. Kada ku bari fa sai wannan ko wannan ya tafi sallah ƙarfe 1, kafin ka dawo ka tadda duk sun zama birai, ba ainihin wanda yan biyun sun zama birai. Wa ma huwa inda Allah bi aziz. Wa'annan ayoyi ne, abinda isa mu wa'ancan zai same mu. Duk wata kissa da ka gani a Alƙur'ani za ta maimaitu. Da ba ta da amfani ba za a ba mu labarinta ba. Duk abin da aka faɗi a Alƙur'ani zai maimaitu. To kada ka bari ka zama abun wa'azi. Ka wa'azu da wa'ancan. Kada a wayi gari a kanka ne wannan wa'azin zai auku, mutane su wa'azu da kai, wanda ka wa'azu da wasu. Ara'aytum kaifa yatawalla Allahu rizqa du'afa. Ku ga fa yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke ɗaukan nauyin ciyar da masu rauni, hatta ya takhalla anhu aqrabul aqrabai, har ainihin mafi kusan kusanci yadda yake rabuwa da mutum. Kalli fa uwa da uba su gudu su bar ɗan jinjiri ɗan tsako, Allah ya zo ya raine shi. Innaha muntahar rahama, iyakacin tausayi kenan, wa kamalur rububiyya, da cikakken ikon Allah, aikace aikacensa. Rahmaka rabbi, Allah muna roƙonka rahama. Tamtali'u butunuha, cikin su ya cika da wa'incan ƙwari. Wa tamtaddu tharwatuha, arzikin su ya ci gaba da faɗaɗa. Wa tatadakhamu arsidatihima. Gashi mu ba mu wa'azuwa da irin wannan, la nazalu nalhathu wara ad-dunya. Muna ta fafutuka, muna nema, muna haki, muna gumi. Kuma gashi nan abu ma babu. Wa rubbama kharajna wa lam nastamti bima jama'na. Mutum nawa da dama sun mutu ba su ci abin da suka tara ba. Wa rubbama sa'uba alaina infaqul qalil minha. Ciyar da ɗan ƙanƙani sai gagare mu. Zakka wannan wasu ba su iya cire ta. Ballantana kuma taimako akan yadda za a yi addinin Allah. Walau kana fi dhalika alkhairu lana ma khairu lana. Ko da idan muka ciyar ɗin nan alheri ne gare mu. Yanzu mu tara dukiyanmu mu gina wurin bautan Allah, ba alheri na gare mu ba? Iyakacin alheri. Wai ma hadha su'al, wannan wanne irin hauka ne? Wa ma hadha lihafu, wannan wani irin neman kuɗi ne? Bara yaqulu sha'iru, ya ayyuhal mut'ibu bi dhilli su'ali, ya mai wahalar da kansa da ƙasƙancin roƙo. Yau Juma'a, ƙarshe za ka iske a wasu masallatan ‘yan uwanmu masu bara na nan ciki da waje. Har wurin Allah, an zo wurin Allah, kai maimakon ka roƙi Allah, wai ka kama roƙon mutane a ɗakin Allah. Hai bisa anta. Bi dhilli su'ali wa talabil hajati min dhil nawali. Da neman bukatu a wurin masu arziki. Gidan wancan, gidan wannan, gidan wannan, ka dubi tsuntsu ya fi ka. Tsuntsu ta baki wani bawan Allah ya je ne an ce masa je gidan manzon Allah, sun zo sun sauka, sai a samu manzon Allah, Allah in akwai abinci a basu. Sai je sai tarar da ana karanta wannan aya. Sai shuru he dawo. Ka gaya masa? Ce na gaya masa. Sai shuru. Ce ta ya za a yi?
Tsuntsaye, dabbobi, wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha. To mu ba dabbobin ne ba, mu mai muka yi Allah da ba zai ciyar da mu ba? Mu ma mu shi. A hikayan suna zaune shiru. Ka ko gaya masa ce na faɗi, ce kafin a jima sai ga wasu mutum biyu da abinci da yawa. Gurasa ko waina da miyar. Suka ci, suka ci, suka ci. Abinci saura, aka ce a mayarwa da manzon Allah, kila ko bai san yawan mu bai kai haka ba. Aka mayar, aka ce ga abincin da ka ba mu yayi yawa. Ya ce a ni ban aiko muku da abinci ba. A ina kuka samu abinci? Ce mu su mutum biyu suka kawo mana. Sai ce to wannan daga Allah ne. Abincin aka je aka dinga ba mutane bai da iyaka. Ce na zo ne ni na tarar ana karanta aya wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Na ce to tunda dai kabila ta ba ita ce kaskantacce ba, tunda ana ciyar da dabbobi, to mu ba za mu roƙa ba, muna jiran na Allah. To haka Allah ya ɗauko abin ya kawo. Amma mutum ya tozarta kansa da bani biyu wa'ancan har a masallaci roƙo a gidajen mutane, kai wannan bai yi ba. A matsayinka na musulmi ka kama Allah. La tasabanna al-mauta mautun bila. Kada ka ɗauki mutuwa ita ce ruɓewa. A wa innamal mautu su'alir rijali huwal maut. Roƙon mutane shine mutuwa. Kilahuma mautun walakin nada. Mutuwan jiki da mutuwan zuciya duk mutuwa ne, amma za ashaddu min zaka li dhilli su'ali. Wannan yafi ƙasƙanci saboda ƙasƙancin roƙo, iyazan billahi.
Allah shi taimaka. Bayanin baya da kai, misali mu ɗan kasuwa
‘Yan kasuwa.
da muke irin wannan abubuwa wanda mutum zai kasa lokacin sallah ya ce ai ƙarfe kaza ake kaza ake yi, ko wani rumfarsa ya wannan wanda yake yana da maƙwabci na yin haka, mene ne ya kamata shi ya yi?
Eh. Farko dai shi ko ya ce zai jira masa ja'a na rufe rumfata a yau ba za a mai ciniki ba sai bayan aƙalla uku. In zai ji nasiha, kasa akwai mutane yanzu kana muwa mutane magana, wai ɗazu wata mace tana cewa mu yanzu in za mu yi mutane, in an sadu da mu mun ce za mu yi mutum nasiha, sai ce tsaya tsaya, dan Allah kakka kai ni wuta, dan Allah kakka, saboda isgilanci. In yana jin maganan ka, ka ja hankalinsa, wane arziki na Allah ne. Wane ka rufe rumfarka, abin da baka samu a kwana 6 ba, ba za ka sami shi yau. In dai rabonka ne, za ka iya samu kafin 11 ɗin nan. Za ka iya samun sa bayan 4. Ka rufe rumfarka a je kasuwa shine mafi alheri. Kada ku zamo abun wa'azi. Kun fa san yadda aka yi da Yahudawa saboda hila. Tunda wannan hila ne, hatta za ka ja ko ‘yan ƙarfe kaza ne sai kyalkyale da dariya. Ko ‘yan ƙarfe kaza ne sai kyalkyale da dariya. Saboda kana to kada wannan abu fa ma'abota kamar yadda aka yi ma'abota bire abin ya auku a kanku. Ni dai nasiha ta gare ka, ina gaya maka ya kamata dai ya dace ka rufe ka tafi masallacin da za ka je. Ban ce ka zo masallacin mu ba. Amma dai ya kamata ka tafi masallacin da za ka je ka yi sallah inda ka gamsu da abin da suke yi. Amma wannan ba masallacin ba wani malamin da zai halatta maka wannan. In ko ya halatta maka wannan, mai son rai ne. Ba haka ya dace ku yi wa junanku nasiha haka. Allah ya karɓa. Aina nahnu min qaumin, ina za mu kwatanta kanmu daga wasu bayan Allah waɗanda suka zauna tare da annabi. Hanat alaihimud duniya. Wannan duniya ta kaskanta a wurinsu, ba su ɗauke ta bakin komai ba. Waltafatu bihimamin aliya, sun juya da himmominsu maɗaukaka ila al-ukhra, izuwa lahira. Wa rubbama kharru ala al-ardi sar'a min al-faqati wal makhmasati. Sau da dama kakan samu wani yanke jiki ya faɗi saboda talauci, saboda yunwa, bai sa ya bar addini ba a sallah. Za ga mutum ya yanke jiki ya faɗi.
Ba masu ba ne ba, masul ju'i ne, laysa bi masil jinni. Fa yadhunnu al-gharibu, baƙo sai ya ɗauka anna bihim massan, ai farfadiya ce. Nan kuwa ba farfadiya ba ce ba, yunwa ce min al-ju'i, wa ma huwa illa al-ju'. In an je lahira an ce ma ga wani manzon ma kansa yakan ɗaura dutse, kai kuma ka ce saboda buƙata ba za ka je a ce hayya ala sala. Ga agogo kana da wannan hayya ala sala na marasa agogo ne ai, amma kai ka san lokacin, wajen lokaci kaza lokaci yayi. Labari ya zo daga Fudala ɗan Ubaid radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan salla bin nasi, in yana wa mutane sallah, ya khirru rijalu min iqamatihim ko min qamatihim, mutane kan faɗi daga tsayuwansu fi salat min al-khasasa. Ba dogon tsayuwa ne ba, da ma dogon tsayuwa daidai gwargwado, amma yunwa ce tsawaran ɗinta. Ba za su ce sun tafi neman abinci ba, la. Wahum ashabu suffa, mafi yawancinsu su ne wanda suke zaune a masallaci. To yau kuwa akwai yan masallaci ma wasu masu tafiya shaf shaf da je yi sallah, wani talla. Kowa na neman rahamar Allah, kai kuma kana can neman kuɗi. Ya je masallacin ƙarfe 1 ya sayar da kaya, ya zo masallacin ƙarfe 2 ya sayar da kaya, ya gudu masallacin 1, 2:30, shi ma je ya sayar da kaya. Shi kawai ran Juma'a rana ce ta neman kuɗi. Kai ba ka tsoro ka zama biri ko ka zamo alade. Halaye ne, in mutum yana da hali irin na biri zai zama biri, yana da hali irin na alade siffofinsa zai zama alade. Wa ashabu suffa hatta ya kula al'arabu, mutanen karkara in suka shigo gari suna ce ha'ula'i majani, wa'annan suna da shafan aljanu. Majani na ba mahaukaci mai duka ba, masu ainihin aljanu, masu masu na jinnu, masu farfadiya. Annabi na kallo, ya san halin da suke ciki, ya san yunwa ce, tare suke ɗanɗanon yunwa. Kansa yakan ɗaura dutse har biyu a cikinsa saboda yunwa. Amma ana nan ba a bar addinin ba. Idan an gama sallah yakan juya gare sa ya ƙarfafa musu gwiwa. Kuma gashi abin da suke ɗanɗanan nan yana ɗanɗanan irinsa. Faƙala, ya ce musu, lau ta'lamuna ma lakum inda Allahi ta'ala, inda kun san matsayin da kuke da shi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, la ahabbtum an tazdadu faqatan wa haja. Da kun so ku ƙara talauci, kada Allah ya kawo da talaucin nan zai waye, zai kau. Da kun kwammace ku ci gaba da rayuwa a haka, amma ku yi haƙuri. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahihun. To mu ku yanzu kana da abin da zaka ci har gobe. Kai wani na da abincin da zai ci na satin, wani na da abincin da zai ci na shekara, amma ba zai iya baro inda ike ba ya zo ya zauna a ɗakin Allah saboda Allah yarda da shi. Za ka zo kila wajen 11, ka san ba za a yi sallah ba sai ƙarfe 1. Wannan zaman da kai ba a banza ike ba, kana neman yarda Allah ne da zaman, kana neman kusanci da rahamar Allah, kusanci da manzon Allah gobe kiyama da wannan zaman. Aina tawakkul ala Allah, ina dogaro da Allah da ake magana. Warida bima qasama, da runguman yadda abin da Allah ya raba. Wa shukru ala ma an'ama fil hadiri, mutum ya gode wa Allah akan arzikin da ya bashi. Wasikatu bi rizqillahi fil mustaqbal, Da gamsuwa da ciyarwar Allah da arzikin Allah. Gashi fa annabi na cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi. Inda abin za ku dogara da Allah mafi cancantan dogaro ga Allah, la razaqakum, da ya azartar da ku kama yarzuqu tayr. Wato mu da tsuntsayen sarari muke kallo. Su yi sammako da yunwa, su yammaci a ƙoshe. To yau gashi hatta ashe 'yan tsaken tsuntsaye ma in uwayensu suka ba su, Allah kan shirya musu abu da za su ci. Wannan ala sabila tagdu khisama, sukan yi sammako da yunwa, kundunsu a ɗame, wata ruhu bitana, kafin yamma sun cika kundunansu. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi. Dan haka nan kada mutum ya fifita duniya akan lahira. Ala ma ahwajana, ya tsananin bukatunmu gaba ɗaya, ila an na'khudha hadha al-mala bi sakhawa. Mu dinga neman wannan dukiya da taka tsantsan. Sakhawa, ka karɓi abin da ya samu, ka bar abin da ya gagara. Ka karɓi abin da yake halal, ka bar abin da ya haramta. Har abin da ke da shubuha shubuha baka gano hakikaninsa baka rabu da shi. Wa tibin nafsi, mutum ya dinga karɓan dukiyar nan da daɗin rai. Fadhalika alladhi yubariku lahu fihi. Dukiyar da mutum ya karɓe ta daidai misali, ma'ana ainihin irin da daɗin rai da daidai neman da mutum bai tsallaka haram ba, bai bar lokacin sallah ba, irinta Allah yake wa albarka. Amma sharahu, amma kaga haɗama, mutum ya haɗa hadda kamuya muya hadda lokacin wattam wal hirsu wa shuh he fatilka turidul mar'u. Irin wannan dukiya na jefa mutum mawaridar rada a mahalaka. Wa hal tarwil bahru zam al atashi, teku ba ta maganin yunwa, kila sai dai mata kashe. Tilka wasiyatun min wasayal Mustafa. Wannan wata wasiya ce daga cikin wasiyoyin annabi. Yace ya Hakim ibn Hizam, dan uwan shi ne. Ya zo ya tambaye shi ya bashi, ya tambaye shi ya bashi. Shi na ga annabi dan uwan shi ne, kuma mai kuɗi ne ma asalan. Ya tambaye shi ya bashi, ya ce kai Hakimu, ya ce inna hadha al-mala khadirun hulwa. Dukiyar nan kyakkyawa ce. Dan shine ma'anan kore. Kore shine mai kyau. Dukiyar nan ka ganta kyakkyawa ce. Hulwun, dukiyar nan daddaɗa ce, ba wai wasan daɗinta ba. Faman akhadahu bisa wakhawa, wanda ya karɓi dukiyar nan ta hanyar halal, ka karɓe ta da daɗin rai, baka tsallake haram ba, bisa khawatu nafsin, da son rai da daɗin rai. Akalu amwali nasi ko wannan bi ɗibi nafsin, bi gairi ɗibi nafsin shine haram. Lakin bal hadha bi ɗibi nafsin. Ay nafsin burika lahu fihi, za a masa albarka a cikinsa. Duk wanda ya karɓi dukiyarsa ta hanyar halal, ya bar shubuha, ya bar haram, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya masa albarka a dukiyar. Wa man akhadahu bi israfin, wanda ko duk i karɓi dukiya ta hanyar roƙo, ta hanyar sa ido, har aka rufe a ba da, inda aka ce an ba mutum ladan ganin ido. Ko ba shi ce ungo ladan ganin ido, na ga ka zuba min ido akan kuɗin da nake da, to ga ladan ganin ido, wannan haram ne. Ba ko da bai zama haram, mutum ba zai albarka ba. In ana raba dukiya ɗauke kanka. In an ba mutum albashi kakka kalle shi ma. In mutum na shigar da damman amfanin gonansa gidansa, kakkasa ido. Idan mutum ya sai da saniyarsa, kakkasa ido akan dukiyar. Idan mutum na kaza har ya ɗauki wannan abu ya baka saboda sa ido, Allah ba zai ma albarka ciki ba. Kai baka san ma ya yi noma bai ce wa daga wani abu daga abin da na noma. Wannan bai ɗibi nafsin ne.
Kai ba ka san ya karɓi albashi ba, sai ce maka wani ungo kaza ce, kai na ka samu kuɗi ce, ai mun karɓi albashi mu ce, to shi kenan, wannan bi ɗibi nafsin ne. Amma har ka sa masa ido, ah, za ku je karɓan albashinku, lokaci ya yi, ka dawo daga karɓan albashi, kaga akwai magana.
Assalamu alaikum. Akramakallah, wannan yayi daidai da la'ada kenan da ake yi.
A'a, la'ada daban. Galiban ne su la'ada a ƙasan Hausa, eh, tunda in an ce la'ada, ladan ganin ido. To in irin wannan haka yake. In kuwa da suna kan ce idan an sai da abu, gaskiya ya kama, amma ba na dillanci ne ba. Shi dillali aiki yayi. Asalin dillali ba masu sunan shi da Hausa. Addallal. Mai nuna kaya. Ga gida ana saida, an ce mutum za a saida. In ka samu mai saye, ya kawo wa'annan su gani, ya kawo wa'ancan su gani, har wani ya saya. In ya saya, in ma la'ada waje wa in ma la'ada ciki. To kaga wannan halal ɗinsa ne. Amma mutane suna zaune kawai sun ga an ba da kuɗi a ɗauka ba su irinsa ne. Gaskiya kai tunani. Tunda su ba shaidu ne ba, su ba dillalai ne ba, su ba kawai ba ɗauka ba su. In shaida ne ba a biya, in aka biya ka, ka karɓi cin hanci kenan. An ka karɓi cin hanci kenan. Saboda haka nan dai wannan ne, wannan kam zai zama ka ba zai albarka ba. Kuma ka lura duk wanda suke zama inda duk suka ji an sai da abu za su je, za ka iske haka suke ɗauka har abada ba sa kuɗi. A kullum za ga mutum ya tsufa, an samu kuɗi kaza, an samu kuɗi, ina nan ba ko ƙwandala, yana cikin talauci kan talauci. To su,
Masu tambayar zakka noma, masu tambayar zakka ta noma.
eh? Eh. Sun kasu kashi biyu. Akwai masu tambaya don suna so, akwai masu tambaya don wasa. Wani da ya ji abokin wasan ka kayan noma da ce, to muna jiran zakka. Wanda shi bai san karɓan zakkan kaskanci ne ba. To galiba ne akwai masu wasa, saboda domin dole da wasan da menene bai kamata mu yi raba ɗaya ba. Akwai wanda yake ce maka ya ma fi ka a wannan ce, a haka kake ta fama haka samu, to muna nan za mu karɓi zakkan noma, wannan zakkan noma daban. Akwai kuma wanda bai da shi ɗin ne, as-sa'il wal mahrum. Shi wannan har ata as-sa'ilu ne, amma ba zai ce shi kuma duk shekara ba. Amma kyauta kyauta ke ɗauka kake ba, bai ma san kayan noman ba. Ya ɗauko ya baka, wannan bi ɗibi nafsin ne. Bai ma san kayan noman ba, a'a, ko da ya yi kayan noman bai san riba ka ci, faɗuwa ka ci, ka mai da iri, wannan raɗin kanka ne ka ɗauka gaba shi, wannan za a masa albarka. Amma sa ido shi ne bi ishirafi nafsin lam yubarak fihi. Ina jin shi wannan bawan Allah sai da ce to shi kenan haka ne haka, ba zan ƙara shi, ban ƙara karɓan kyautan kowa, ban ƙara roƙon wani wani abu. Ina jin hatta lokacin da aka yi kuɗi aka yanka kowa albashi, shi da aka bashi ce ba su. Shi daga na annabin can bai ƙara karɓan na kowa. Zamanin Abubakar aka dinga tarawa, Umaru ya hau ana tara kuɗin, ce jama'a ku shaida ga dukiyar wane halal ɗinsa ne na bashi ya ƙi karɓa. Aka kira shi, na ce ma daga kan annabi ni na daina karɓa. Kyautar annabi ne na karɓa, amma na sauran daga nan har in mutu ban sake karɓan kayan kowa. To haka nan Hakim. Saboda domin mai ainihin yake ce wa kana zalika ya akulu wala yashba. Yakan kasance kallazi ya akulu, kamar mutumin da yake ci baya ƙoshi, ya ci, ya ci, ya zuba ba ƙoshi. To haka ga za ga mafi yawanci masu karɓar la'adan nan, haka za ka same su, za su ci, su ci kullum yana nan da ya ji ana ciniki a wuri kaza ya tafi kallo. In aka cire kuɗin nan dole za a bashi wani abu. Amma dillali shi wannan halal ya ci tunda ya yi aiki da shi, aka biya shi ladan aikinsa. Saboda kan wal yadul ulya khairun min yadi sufla. Saboda hannu kullum mai badawa ya fi hannu mai karɓa. Ba za ka ji ladan mai karɓa ba, sai da ladan mai badawa. Yadul ulya hiya al-mu'tiya was sufla hiya al-qabila. Hadisi muttafaqun alaihi. To ayoyi da hadisan manzon Allah masu magana akan irin wannan suna da dama. Allah ta'ala, yadda ka ganar da mu wannan magana, Allah ka ba mu ikon ɗabbaƙa ta. Mu zama masu izza, masu dukiya.
الحمد لله القوي العزيز، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو، إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، يظل أقوام فقراء لما في قلوبهم من الهلع والجزع والحرص على الدنيا، وإن كانوا في عداد الأغنياء. ويظل آخرون أغنياء يعففون ويتكففون ولا يسألون الناس إلحافا، وإن باتوا لا يجدون من الدنيا ما يطعمون، لو شاءوا لكانوا من ذوي الثروة والغنى. صلى عليك الله يا علم الهدى، وأنت تربط على بطنك الحجرين من شدة الجوع والإعياء. ولو سألت ربك لأحال لك الصفا ذهبا، وأنى لك أن تسأل هذا وأنت القائل: اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا. متفق عليه. والقوت ما يسد الرمق عند أهل اللغة. وأبو هريرة رضي الله عنه يقول: عنك خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من الدنيا ولم يشبع من خبز الشعير. كان غنى النفس هو مفهوم الغنى الحق عندك، وكذلك أورثت أصحابك. ولقد خرجت والمؤمنون معك بعد 3 سنوات من الحصار الاقتصادي الذي فرضته قريش عليك في الأرزاق والمناكح، وأنت أصلب عودا وأشد على المبدأ الحق ثباتا. وإن أكل المسلمون ورق الشجرة، وإن كان أحدهم ليضع كما تضع الشاة ما له خلط، لكنه الإيمان والصبر واليقين، وتندك له الصخور الراسيات، وتستجيب له القلوب، وإن لم تتخلص بعد من حمأة الجاهلية، ولم يسلم أصحابها مع محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه. أجل، لقد تنادى قوم مشركون بنقض الصحيفة الآثمة الظالمة، وكانت ترد بين الفينة والأخرى الإبل محملة بالأرزاق من المحسنين إلى حيث يحصر المسلمون، فأنهى الحصار، وأنزلت الصحيفة، وانتصر الحق، وخسر المبطلون في هذا اللون من الحصار على المسلمين. وكذلك يرزق صاحب التقوى من حيث لم يحتسب. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وكذلك تفلس وسيلة الحصار بالرزق التي عمدت إليها قريش في شعب أبي طالب قبل ما يزيد على 1400 سنة، وفي ذلك درس وعبرة. ألا فلنتق الله جميعا في طلب أرزاقنا. اتقوا الله وأجملوا في الطلب، ولنثق بما عند الله لنا، ورزق ربك خير وأبقى. ولنثق بالخلف بعد الإنفاق، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. A taƙaice, a gurguje, wannan cikaton abin da ya gabata ne. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai ƙarfi buwayayye, mai yafe zunubai, mai karɓan tuba, mai tsananin uquba ga wanda ya saba, babu wani abin bautan gaske sai shi, makoma gaba ɗaya tana gare shi. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, majibincin salihai, Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah kuma jakadan Allah ne. Muna roƙon Allah da tsira da aminci a gare shi da alayensa da sahabbansa, Allah ka amince musu amincewa. Bayan haka, fa ya ayyuhal muslimun, yadhallu aqwamun fuqara, akwai wata jama'a za ga sun ci gaba da zama talakawa saboda abin da ke cikin zukatansu, domin talauci, talaucin zuci shine talauci. Fi qulubihim, lima fi qulubihim min al-hala'i, saboda abin da ke cikin zukatansu na raki da tsoron talauci da kwaɗayin dukiya. Wa in kanu fi idadil aganiya, ko da ana ƙirga su daga cikin jerin attajirai. Wa yadhallu akharuna, wasu na ci gaba da rayuwa agniya, wadatattu a ido. Yu'affifuna, sukan kame, wa yatakaffafuna, sukan riƙe hannuwansu. Wala yas'aluna nasa ilhafa, ba su roƙon mutane ko da sallake, sun haƙura da abin da Allah ya ba su. Irin su Abu Hazim, aka ce rubuto mana bukatun ka, ya ce na kai su wurin mai akwai bukatuna, na riga na rubuta Allah. Saboda haka na abin da ya bani ya ishe ni, abin da bai bani ba na haƙura, amma ku talaka ban bukatan kayan ku. Haka ke ga sarki. Wa in batu la yajiduna min ad-dunya ma yut'imuna, ko da za su kwana ba su samu abin da za su ci ba, sun kwammace su ɗaure cikinsu da dai su gaya wani mahaluki. Law sha'u lakanu min dhawi tharwa, inda sun ga dama wajen fafutukan nema da sun zamo daga cikin attajirai. Sallallahu alaihi Allah, ya Allah kai daɗa maka daraja ya Rasulallah, ya abun koyi, ya shugaban halitta. Wa anta tarbitu ala batnika alhajarai, kana ɗaura dutse biyu a cikinka, min shiddatil ju'i wal iyayi. A wurin aiki an gan shi yana ɗaure da dutse. Ni na sha karanta wannan a gaban jama'a, na karantar da shi, amma ban gane me ake nufi ba. Ni da kana ce ni dai ban san amfanin ɗaure dutse a ciki ba sai bana. Wani bawan Allah a cikin mu nan da ya je yi bincike ya ce malam ana samu in an ɗaure ciki. Na ce ni ban san yadda za a yi ba an ɗaure ciki, sai ce min akwai magani ina amfani. Ya je dinga binciko min yiwo karatun bel da ake ɗaura. Ya ce akwai bel ɗin da akwai wani bel da ake ɗaura yana maganin yunwa. Za su wuni fareti su kai lokaci guda yana tsaye kyan ba da ya shanye. To amma dai bai nuna min shi ba, amma na tabbatar ba zai gaya min ƙarya ba. Tun da muna tare da shi, in kai jan je maka gashi sai in haɗa ka da shi, amma yanzu dai baya ciki, baya nan. Eh, ya ce akwai bel ɗin da an ɗaura yana maganin yunwa, don in ba don wannan bel ɗin ba za ka faɗi. Na ce ikon Allah, ni dai na zauna ce to Allah me za a je ka ɗaure cikinka? Yunwa na damun ka kuma ka ɗaure ciki? Malamar ka hadda dutse ka ɗaure. To ina tambaya ne dai ban san amma dai fassarar haka take. Da ma'anan abun ni dai na yi da larabcin kan na fahimce shi haka yake, ana ɗaure dutsen ƙasa, dutse a ɗaure. Na gane ɗaure amma ban san amfanin shi ba. Don kada wani zo ya tambaye ni ya ce min to yaya ake yi, yaya za a yi abinci, to ni ma ban sani ba. To shi ce ya binciko, ya ɗauki dogon lokaci yana ta bincike bincike tun da maɗaurin bel ɗin ne. Ai ce gaskiya akwai in an ɗaura irinsa za ga mutum a wurin tsaro zai daɗe bai ji wahala ba. To annabi na ɗaura dutse saboda yunwa. Aiki ake a wajen, an gan shi a tonon ganuwa ya ɗaura dutse, an gan shi a yaushe ne ya ɗaura dutse saboda yunwa, shugaban halitta. Kasan mai gada ne ba. Ya gitta dutsen Safa, dutsen kansa ya ce ya Rasulallah, ka roƙi Allah ya maishe ni zinari. Kai amfani da na ce ban da buƙata. Ina son yau in samu abin da zan ci in gode wa Allah, gobe in kwana da yunwa gode wa Allah. Haka nake son rayuwa ta, rayuwa ta talaka. Wannan ya sa har ya koma ga Allah, a gidansa abincin da ke gidansa an ce wani ɗan teburi ne haka, wani ɗan buhu ke kai na sha'ir. Suna ɗiba suna dafawa, suna ɗiba suna dafawa.
Sha'ir ɗin ya ɗauki dogon watanni. Ran nan tsotsai. Ummuna ita ce bari in muda na ga sha'ir ɗin nan ya ƙi ƙarewa, wai mudu nawa ne? Tun ran da aka muda shi ƙare. Amma da ɗiba ake, Allah na sa masa albarka, ɗiba ake. Kila da har yanzu yana nan. To ba sani ba, da ce a ce kai ko an ce ka abu da sai mun muda mun gani. To amma ko an rasa. Ya ɗaura dutse shugaban halitta. Kai kuwa kana da abin da zaka ce a wuni a ce hayya ala sallah ka ci gaba da kasuwancinka. Ai ka yi tunanin wannan. Rana ɗaya wancan sauran ranaku an yi sauƙi ga masallatai kusa da ku ko ina. Amma yau Juma'a dole ka baro inda kake. Ka je ka zauna a ɗakin Allah kana neman Allah yadda da kai. Malam ba zai zama banza ba. Amma in ka bari kuma kanka.
Shawara.
Eh?
Malam, mu mafi akasarin mu, mu mafi akasarin mu rashin ɗaukan abu da mahimmanci shi yake cutar da mu.
Eh? Eh. Rashin?
Ɗaukan abu da mahimmanci.
Eh.
Ranar Lahadi in ka duba hannun hagu za ka ga ko ranar ka fita gudu ƙarfe 7 na safe za ka ga titi ba ma sa
Abun ba. Ko ba ko fita ran nan ranar hutun suka ɗauka da kansu.
Tun 7 ɗin ba sa.
To wanda kuwa kaga min ba ko da an ce mana mu an ba mu dama ranar mu je mu yi aiki, mu yi share-share, mu gyara gida, mu yi wanke-wanke, mu yi menene. In ma gona za ka je, ka je sama-sama, in ma rumfar za ka je ka shiga ka ɗan karɓi bashi ka ɗan rufe kaza, ka je ka shiga fisha ka dawo gida ka zo ka kwashi iyalai. A tafi wurin bautan Allah. Sha kuna wurin neman yadda Allah. Hatta sai da aka sa mana dukiya ta gasa. Tunda annabi Allah ya sa gasa. Tunda ya ce tim na farko zai musu kyautan raƙumi, ladan raƙumi. Tim na biyu zai ba su kyautan sa, ladan sa. Na uku zai ba su ladan raƙumi. Na huɗu zai ba su ladan kaza. Na biyar zai ba su ladan ƙwai. Amma daga inda ladan ya ce kiran sallan hawa mimbari Allahu akbar, to ko kwai mutum ba zai samu. Kaga inda ana gani kila wanda suka samu suka shiga cikin list to bai fi iya filan can ba, sauran duk ba sa cikin list. Sai da kuwa wanda ya tsallako kila yanda wani bacci kwashe shi ya tsallako, so ko ka tsallako kana can. Eh, amma ka tsallako tun da fili ne ya samu. To haka za a raba mana. Gashi an sa mana sai dai magana ka gama ta rashin ɗauka abun da muhimmanci yadda ka san ba mu imani da annabi ba. Hadisin nan na wannan ladan nan ba mai sukansa. Duk wanda ka tambaya zai ce maka hadisi ne ingantacce, Bukhari Muslim sun ruwaito shi. Masu karantar da ingantaccen ba sa nan a galabiya. Fa hada musibatu lana. Saboda haka nan me yake ce annabi na ɗaura dutse bai baro wurin bauta saboda bai tafi neman dukiya ba, dukiya ba wani. Aw anna laka an tas'ala hada, ina za ka roƙi wannan ya rasulullahi? A na yi tsallake ku min shiddatil hajji min shiddatil ju'i wal iyai. Walau sa'alta rabbaka ya rasulullah, da ka roƙi Ubangijinka la ahala laka safa dhahaba. Ko a hoto ai kana ganin dutsen Safa, in ma Allah bai kaddara.